Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum ma yau 'yan uwa mun zo muku da sirri na dafa'i, wanda in dai mutum ya wannan aiki to insha Allah zai samu kariya daga sharrin mutane da sharrin aljanu da mayu. Kamar yadda aka sani yanzu lokuta ne na jefe-jefe da suka yawaita da kuma abubuwa haka marasa daɗi da marasa kyau wanda al'umma suke wa 'yan uwansu. Saboda haka akwai a suratu Yasin Qalbul Qur'an, ana rubuta ta ƙafa 9. In aka rubuta Yasin ƙafa 9, zabuwa za a yi ta. Yawwa, to sai a samu inda hali a samo baƙin ɗan bunsuru, sai a yanka shi a rabar da naman sadaka fi sabilillah, sai mutum ya ɗau iyakan bunsurun. In kuma ba hali a je a siyo iyakan bunsurun a kasuwa a zo da shi. In an zo da shi a babbake shi, a gyare shi, a kwankwatsa shi, sai a zuba wannan rubutu a dafa wannan kan bunsuru da shi, sai a cinye naman ƙashin a ware shi. In an gama a je ƙashin ko a zuba a maƙabarta ko a zuba a bola. To lallai wannan dafa'i ne mai ƙarfi, in dai mutum ya aikata wannan ko kuma yana aikata shi lokaci bayan lokaci, to insha Allah zai samu tsari da kariya daga sharrin mutane da sharrin aljanu. Wanda in dai mutum ya yi wannan ko yana wannan, to duk wanda ya jefe shi jifan zai koma kansa. In na mutuwa ne zai mutu, in kuma na hauka ne to mutum zai bi bola. Shine amfanin zuba shi a bola ko a maƙabarta. Daga naku Adamu Ibrahim Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.